Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alu al-hazna idha shi'ta sahlan. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci mai ɗimbin tarihi da ɗimbin albarka, domin rufe tafsiri da karku ce na muku kara, na ki muku kara. Rufe tafsiri da Malama Zainab Ja'far Mahmud za ta yi a yau. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin abin da ta gabatar. Duk abin da muka saurara, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aikata shi. Allah kuma ya riko, ya ci gaba da riko da harshenta. Allah ya sanya wa rayuwarta albarka. Allah ya kare ta da kariyarsa. Ba zan gushe ba sai na yi addu'a ta musamman ga mahaifinta, wato Malam Ja'far Mahmud Adam, wanda kusan zan ce magana ta gaskiya duk inda kaga ana tafsirin mata, fikirar daga gurin shi take. Bana mantawa a wannan masallaci mai albarka lokacin yana ƙarami, shi ya fara tunanin cewa mu fara yin tafsiri da ni da Malama Halima, Allah ya jikanta da rahma. A lokacin bana manta ita da kanta ta tsorata, ta ce, "Malam, ya za a yi tafsiri?" Ya ce, "Ki yi duk abin da ya kakare miki, insha Allah ta'ala za a haska miki hanya." Ina gefenta sai ya nuna ne ya ce, "Ga Aisha nan ta ja miki baki." To kusan abin da ya sa na ɗan kawo wannan tarihin, saboda duk abin da aka kafa shi da ikhlasi, to Allah subhanahu wata'ala zai yi tawallin kula da shi. Duk inda nisan zamani yayi, zaka ga Allah madaukakin sarki ya karfafe shi, ya taimake shi, ya daɗa ciyar da shi gaba ta inda ɗan adam baya tsammani. Lokacin an yi ta ƙorafi mata na tafsiri ta ina, ga su wasu sun zo sun fara tafsiri. Lokacin ba mu mutum takwas muke zaune a nan muke yin tafsirin ba, ba ma speaker ma. Har muka kai matakin da aka fara sa speaker. Aka kai matakin da aka fara malamai a gidan rediyo a ina, masu suka suna yi, masu addu'a suna yi. Amma duk da haka haka aka ci gaba. Ana ta tafiya, ana ta tafiya, gashi har an kawo wannan kadamin. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya saka malam da mafificin alkhairi, Allah ya kai haske kabarinsa. Jihadin da ya yi, ya sadaukar da rayuwarsa, da lokacinsa, da tunaninsa, da duk wani abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, ya yi ƙoƙari kullum kullum hamminsa, damuwarsa, yaya za a yi al'umma ta fahimci addini. Da ɗai ban taɓa ganin tsorata ko wani jin wani abu a tattare da shi ba na tunanin cewa wai kai ya isar da gaskiya a inda take, har Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Fatan mu Allah subhanahu wataala ya ci gaba da riƙa masa, domin Allah ya riƙa masa. Alhamdulillah, ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah subhanahu wataala, kuma wannan godiya da za mu yi shi kaɗai ya cancanta mu gode, domin shi ne yayi wannan. Yau in ana maganar malam, yau in ana addu'a wa malam, ke kya ce shekaran jiya malam ya rasu. Wallahi babu mai maka wannan abin sai Allah subhanahu wataala. Akwai waɗanda sun shuɗe, labarin su ma baka ji, amma shi har gobe duk sanda zan wuce, duk sanda zan je magana akan shi, sai in ga addu'a ce mutane suke yi. Wani in suka ganka su yi kuka, sai ga wannan wallahi babu wanda bai zai yi maka wannan sai Allah. Sai Allah subhanahu wataala ce wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Allah shi yake tawallin ganin ikhlasinka, ya haɗa zukatanka da mutane, ya yi ƙoƙarin ɗaukan nauyin abin da kake domin neman yadda sai isar da shi zuwa ga zukatan mutane. Allah ya haska makwancin shi, Allah ya sanya mashi ayyukan shi a mizanin hasanat. Muna fata Allah madaukakin sarki ya za Aljannatul Firdaus ita ce mahaɗa a gare mu. Zainab kullum nakan zo na zauna na ji tafsiri, amma Allah ya sani, Allah ya sani. Wayansu lokutan in tai wani abin kawai ina ji a cikin raina in gode wa Allah, in mata addu'a Allah ya bata kariya. Domin nufi ne na Allah wannan kawai, ba na ɗan adam ba ne, tsari ne na Allah, shi ya shirya shi. Allah subhanahu wataala ya sanya wa rayuwarta albarka, ya kare mata ‘'ya'yanta, ya zaunar da ita da mai gidanta lafiya. Domin ina mai addu'a ga mai gidanta, wala ba abin da zan ce mishi sai dai Allah subhanahu wataala ya saka masa da alheri. Duk wani ƙoƙari na ta yi ilimi ta ƙara, lokacin ba a jima da rasuwar malam ba ya ce min, "Umma, so nake malam, so nake Zainab ta ɗaga tutar Malam Ja'far kafin kowa ya ɗaga." Wallahi ni da shi ya gaya min wani, ya ce so nake tutar gidan nan ta ɗaga shi kafin kowa ya ɗaga. Saboda haka duk wata dama da ake bayarwa ta ciyar da Gaba wajen neman ilimi da waye, wallahi ba abin da bai mata ba. Ba abin da zan ce mishi sai dai in ce mishi Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ya ji kan mahaifansa, mahaifiyarsa da ta rage Ubangiji subhanahu wataala ya saka mata da alkhairi. Muna fatan ga baki ɗayan mu da muke nan gurin Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi da ibadunmu, ya yafe mana zunubanmu, ya sanya muna daga cikin waɗanda aka ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yu'ida lana ramadana awaman adida wa azminatan madida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.